Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Nuriya take cewa, ki yi wa girman Allah ki rufa min asiri da wannan maganar Auta. Ki rufa min asiri da ita. Kina ji wai abubuwan da ya faɗa kuma ya. Sai ta samu kanta da ƙurawa waje ɗaya ido, sai kuma hawayenta da suka ƙi tsayawa. Suna zuba kamar an buɗe famfo. Ta ce, ina shi ina ni Auta, ina shi ina ni. Ya ce wai za a min aure na nuna ba na so, wai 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 shi. Sai ta fashe da kuka tana yarfa hannayenta. Sallamar Mama Husaina ce ta saka ta son haɗiye kukan nata, amma ta kasa, domin ita kam taɓararriya ce dama da kakarta. Idan ta sha wahalarta tana faɗa mata tana hawaye, ita kuma tana rarrashinta kamar wata 'yar bebi. Subhanallahi daughter, what happened? Mama Husaina ta faɗa tana ajiye jakar hannunta saman tebul ɗin da ke falon. Tana nufar su. Daidai ana shigowa da kayayyakin da suka je siyowa wajen bagwariyar matar da suka yi da ita za su zo da sassafe don fara haɗe-haɗen kayan gyaran da suke da niyyar yi wa 'yar ba tare da ta san dalili ba. Kanta take girgizawa a lokacin da suka yi ido huɗu da su har da mahaifiyarta. A hankali ta mirgina ta tashi, tsoro cike da cikinta na tunanin a ɗazu ta ji wani ɗan zir, sannan tana jin ɗan jiƙa kaɗan, kar a ga ta yi fitsari. Da sauri ta nufi ɗakinta ta shige, ta nufi bayi ta bar su a nan a lokacin da Murjanatu ta shiga labarta wa mamanta abin da ya faru. Da mamaki ta ce, baby na, kin tabbata shi ne ya zo kuma har kuka ji hakan? Da dukkan gaskiyarta take tabbatar mata da hakan. Mama Hassana ta samu kanta da sauke ajiyar zuciya a ɓoye, ko ba komai yanzun ta san ko da ba so akwai kula. Ta kuma tabbata za a so 'yar tata ɗin ma a hankali bi'iznillahi. Abin da ya fi ɗan damunta a kan ƙudurinsa na mace sai ta kai kaza ko kaza ɗin nan ne ke ɗan damunta. Sai dai abin da 'yar uwarta ta faɗa mata kan saka ta jin ƙwarin gwiwa, har ma ita ma za ta sake kai da fata ta gabatarwa da Nuriya abubuwan da ta koya a zamantakewarta da mutanen arziki. Ciki za su fara gabatar mata da wankin mara ne, su yi mata na sanyi, sannan su ƙara gyara mata fata. Domin ba fari da ƙyalƙyalin fata kawai ba ake so, ana son fata mai ɗumi da laushin gaske. Ɗan murmushi ta yi a lokacin da ta tuna tsumammen sabulun da za a haɗa wa yarinyar tata, wadda ta tabbata idan har ta yi amfani da shi ko da na kwana 5 ne sai an ga canji mai girman gaske. Albishirin da Mama Husaina ta yi wa Murjanatu, sannan ta ja kunnenta kar ta kama bakinta, ya saka ta kusan haukacewa. A nan ta shiga rigimar ba za ta yi taro ba, ba za ta yi fati kala-kala ba. Rigingimu dai irin na taɓararriya a gaban mamanta tana taro ta. Murmushi Mama Hassana ta yi ta musu sallama kan za ta leƙa mai gidanta. Ya zo su gaisa kafin iyayensu su dawo, dama sun fita ne wani uzurinsu, su ma a yau ɗin. Tun daga wannan ranar Nuriya ba ta kuma samun labarinsa ba balle ganinsa. Haka kuma babu wanda ya tada mata maganar, ciki har da Murjanatu, sai dai ya mata kaka gida ne a ƙahon zuƙa. Idan me take yi sai ta zabura ta tuna abin da ya faru tsakaninta da Sakan Giwa. A haka take amsar gyare-gyaren da ba ta fahimtar komai a cikinsu. Abin da ya hana ta tambaye-tambaye ganin har da Murjanatu ake gyarawa. Duk da ba ta san cewa ban da ita ake ba, abubuwan shan da ita ake ba ta ba. Sai dai tana jin daɗin abubuwan shan da take samu, domin wani irin daɗin mararta take ji fiye da tunanin mai sauraro. A haka har ya zama saura kwana ɗaya tak ɗaurin aurenta. A ranar ne suka yi zama da kakarta, domin a ranar kakanta ya ba da umarni a tafi da su gidan, wato palace. Don kuwa ba a nan zai yi taro ba, ɗaurin aure kansa zai gabatar ne a babban masallaci. A gigice ta ƙarasa ɗakin mahaifiyarta a lokacin da take idasa ninke kayan Nuriyar da Hajiya ta turo, waɗanda za a saka mata a goben. Tana mamakin kyansu da yanayinsu. Idanuwan da ta lumshe a lokacin da ta ji ɗumin jikin 'yar tata a bayanta ta ruƙunƙume ta.
A hankali ta saka hannunta ta riƙe nata tana ɗan shafa bayan hannun nata. Muryarta a sanyaye sosai sai ta ce, "Nuri, mene ne? Kuka kike yi ne?" Nuriya kam shashsheƙarta ta hana mata magana. Mahaifiyarta a hankali ta ce, "Ba kya son sa ne?" Da mamaki ta ɗaga ta ta ɗago ta juyo gaban mahaifiyarta tana kallon ta ta ce, "Kenan kin sani, kenan kin sani Umma na?" Murmushi ta yi mata mai taushi tana sake ninke kayanta ta ce, "Tun ranar da aka yanke maganar na sani mana Nuri. Mene ne na tayar da hankali a nan?" Nuriya ta kamo hannun mahaifiyarta ta yi mata kallon tausayi sosai ta ce, "Mama, Safa." Ajiye ninkinta ta yi tana kallon ta da kallo irin na mamaki kaɗan, sai kuma ta ce, "Haka za ki je kina kiransa da sa? Ko shi ne sunan sirrin da kika tanadar wa mijinki sirrinki?" Yanzun kam mamaki ke neman kashe ta. Ta kasa furta komai sai ƙiƙƙifta ido take yi a lokacin da mahaifiyarta ta ce, "Kar ki zama kamar wata sakarai mana ko wata wacce ta rako mata duniya. Yanzu ba koya maka kula da mijinka ake yi ba. Ma'azzam a waje yake soja, a ɗakinki mijinki ne Nuriya. Na san ko da ba ki sami ilimin boko ba, kin samu na addini, kin san me ake nufi kuma kin san me nake nufi. Sannan kina da abokan zama, ba zan so ki saka shirme da kuka a gaba. Ki wayi gari ki rasa wace ce ke ba, balle wa kike aure. Ba ki je da wuri ba. Ba ki je da wuri ba yana nufin ba za ki rayu da mijinki ba. Lallai gaskiya ne matarka ta farko ita ce matarka. Amma bai zama lallai ka ba kowace macen karatunta ba. Kina da dama saka naki karatun a cikin wanda yake ɗauke da shi ta hanyar laluma. Wani abun za ki same shi yanda kike so, wani komai ƙwarewarki da iya zamanki da shi ba ki isa ki canza shi ba. Kalle ni da kyau. Jinin Mai Dala an san mu da haƙuri da kawar da kai, amma ba a san mu da zubar da makamanmu ba. Ke familin Mai Dala family ce. You are princess. We love you so much. A muna nan tare da ke da addu'a da ƙwarin gwiwa. Yanzu ki faɗa min, ba kya son sa ne?" Ta jima tana kallon mahaifiyar tata da tunanin dama tana magana har haka. Har sai da ta maimaita mata maganar sannan ta shiga auna ta a zuciyarta. Ita kam gani take yi ba su fahimta ba, don haka ta ce mata, "Mama, ina ni ina sa, ina ni ina shi?" Mamanta ta ƙure ta da kallo ta ce, "Kin fi ƙarfinsa ne?" Da sauri ta girgiza kai tana zaro ido ta ce, "A'a mama, shi ne ya fi ƙarfina. Ina shi ina ni, mama wace ce ni? Idan gobe matansa suka san wane ne mahaifina me za su ce min? Shi ma idan ya ji wace ce ni a me zai dube ni?" Mama ta taɓe bakinta ta ce, "Ke ba shegiya ba ce Nuriya, da mahaifinki bai yanka miki rago ba. Bai yanka miki rago ba, shi ya siya wa kansa. Ni na yanka maki a lokacin da muka samu buɗi da abbanki muka yi sadaka. Matansa su faɗi abin da yake bakinsu, ke ma ki dube su ki rama, domin ba zan ba ki damar ki ringa kuka gaban duk wacce ta zubar da girmanta ba. Wacce ta zubar da girmanta ba za ki mace a yi mata kuka ba, sai dai ki mutunta wacce ta mutunta ki. Ai kishi ba hauka ba ne, shi kuma da kike faɗi ya rigaye ki jin wace ce ke kuma a haka yake so. Wa ma ya ce miki namiji na fin ƙarfin mace? Aljihunsa ko meye ne?" Nuriya ta ringa sauke ajiyar zuciya, duk hawayenta ya bushe a fuskarta a lokacin da ta fito za ta yi kuka ne har kanta ya fashe, sai dai abin mamaki kukan nata ya koma hira mai daɗi tsakaninta da mahaifiyarta wacce bata taɓa sanin ana iya yin haka ba. Bata taɓa tunanin akwai abin da zai saka ta dakatawa da kukan da take ta yi da take ta sauraron wasu abubuwa a irin wannan lokacin, domin ta tsinci kanta a hali na matsanancin tsoro da neman shiga uku da tunanin wa za ta tarba ta faɗa wa damuwarta da tsoronta. A yanzun kuwa sai take jin wani irin abu mai kama da ƙarfin zuciya da ƙwarin gwiwa da jin amanar yarda da abin a can ƙasan zuciyarta, duk da ba za ta faɗa wa kowa matsayin tunaninta ba. Tabbas jikinta ba ƙwari, amma kuma zuciyarta ta tsaya a matsaya guda a lokacin da aka lulluɓe ta cikin shigar alfarma a ɗakin Hajiya saman gadonta. Kunnayenta na jiyo mata saukar Alƙur'ani mai girma da ake yi. Har da nauyin bacci ya awon gaba da ita, tana ƙara jin a yau ne za ta amsa kiran mata a wajensa.
A cikin lulluɓen bargon da take barcin da ta rasa ko na mene ne, wanda da ƙyar aka iya tashinta ta yi sallah ta koma. Wanda ba ta sani ba, wani Lipton ne da aka mata haɗinsa ke ɗauke da sinadarin saka barci sosai. Kasancewar kuma ba ta taɓa shan wani abun saka barci ba, sai ya yi mata ƙarfi har ya zamto yanzu kusan ƙarfe 1 na rana. Da mazan gidan suka yi sallama suka wuce babban masallacin da za su gabatar da sallah. Bayan sallah a ɗaura aurenta. Ba ta san wainar da ake toyawa ba. Cikin barcin nata mai sassanyen daɗi take jin susa a tafin hannayenta. Zuwa yanzu barcin ya fara sakinta, hakan ya sa a hankali ta ringa ɗan janye hannayenta. Tana ɗan matsawa, sai dai jin abin ya ƙi ya bari ta buɗe nannauyan idanuwanta. Tana sauke su a kan Murjanatu da ta sha wani ɗan uban makeup. Take walwali kamar za ta je gasar sarauniyar kyau. Idanuwanta ta ƙiƙƙifta tana kallon ta, muryarta can ciki da abin barci ta ce, "Ina za ki je kika yi kwalliya haka ƙawas?" Murjanatu ta saki murmushi tana haɗiye hawayenta na farin ciki da ganin tun kukan da Nuriya ta yi na jiya ba ta kuma yin wani ba. Ita dai ba a ji ra'ayinta a kan Kangiwa ba, amma kuma ba a ji wata mummunar magana ko maganar da ke iya ɗaga hankali dangane da auren nata ba. Shigowar Mama Husaina ya saka ta sake zuba wa maman ido. Ita ma tamkar a sace ta a gudu. Ta sha ɗan uban leshi wanda kyansa zai faɗa maka kuɗinsa. Ba wani mai hatsaniya ba. Ta naɗa lafaya mai ruwan blue ɗin sararin samaniya da ɗauri irin na Zahra Buhari a ciki, wanda ya wani irin hawa kanta ya mata ɗas. Sai ɗan uban ƙanshi take bazawa mai daraja da tsayawa a waje ko da ta bar wajen. Idanuwanta ba ta ji za su faɗo ƙasa ba sai da mahaifiyarta ta bayyana. Ashe haka matar ta haɗu? Ashe haka maman take da tsararren kyau? Ba ta taɓa ganin ta ba hijab ba sai yau. Ta yi shiri irin na ‘yar uwarta sak, har ma ta so fin ‘yar uwar tata kyau, domin Mama Husaina ta fara amsar canje-canje na mai ciki, wanda idan yana canza ka, Allah ya sa a saman kuɗi kake lilo, sai ya bayyana ka. A hankali ta ringa tuna maƙasudin kwalliyarsu kuma ina za su tafi. Da sauri ta juya ɓarin agogo a lokacin da ta tuna kamar an tashe ta. Ta sallaci sallar asubahi, hakan na nufin safiyar ɗaurin aurenta ce ta waye. Wani irin nauyi da wani irin abu ya ringa bin jikinta daidai Mama Husaina na yaye lulluɓin bargonta. Ƙanshin turaren da suka shafe ta da shi ya daki hancinta tana faɗin, "Taso mu je ki yi wanka." Jiki ba ƙarfi ta zuro ƙafafuwanta tana sake kallon Murjanatu, tana so ta mata tambayoyi, sai dai idanuwan su mama ba zai bari ta yi hakan ba. A cikin wani ƙaton baho aka yi mata nuni mai ɗauke da ɗanyar madarar da aka shaƙe da sinadarai irin na gyaran jiki. Aka ba ta umarnin ta tuɓe ta shiga ciki. Bayan Mama Husaina ta ba ta, don haka ta tuɓe da sauri ta shiga ciki, ita kuma ta juyo ta saka abin ɗibar madarar ta zuba mata ita sosai har gashinta da ya warware, sannan ta dube ta a hankali ta ce, "Za ki ɗauki minti 30 a cikin madarar nan, daughter. Kar ki fito har sai na dawo, ga shi har magariba ke gabatowa domin an kusa kiran sallar magariba. Maza saki jikinki ya ratsa dukkan wajen da ya dace a ce ya ratsa, kin ji?" Kai ta iya gyaɗawa sannan ta raka ta da kallo, jikinta na sake mutuwa. A hankali ta ayyana magariba. A ranta sai kuma ta sake sadda dubanta tana ji gabanta na ɗan faɗuwa. Da tunanin idan har magariba ce ta kawo kai tana barci, idan har yau ne za a ɗaura mata auren kamar yadda aka faɗa jiya, hakan na nufin an ɗaura mata aure kenan. Wani iri jikinta ya ci gaba da yi mata, don haka sai ta lumshe idanuwanta a bayin na Hajiya. Ta ringa kore dukkan tunanin da zai iya dagula lissafinta. Tana kamo tunanin hirarrakin da suke tattaunawa da mahaifiyarta da zarar sun samu sarari. Mama Husaina na fita a ɗakin kiran Hajiya ta amsa. A zaune take a gabanta ƙasa saman kafet, Hajiyar kuwa na saman kujera. Ta miƙe ƙafafuwanta da suka bi sosai don yau ta yi kai kawo ya fi a ƙirga. A tsaye take kan ƙafafuwanta ana sauka a ɓangaren da aka gyara wa Nuriya. Wanda dalilin wannan sai da ta kashe wata rigimar ta matansa kwana 3 da ya shige cewa a haɗa su waje ɗaya mana, gudun kar su nuna ba a musu adalci ba. Ta saka aka ware wa kowacce ɓangarenta. Amma duka a babban filin gefen kan giwar, sai dai idan ba kai ka je wajen ɗan uwanka ba sai ku rayu ku gama ba ku haɗu da juna ba. Ga baƙi da ke zuwa fatan alkhairi maza da mata, kun san fa biki na mai hannu da maiƙo.
Ba sai ya yi gayya ba. A natse Hajiya ta ce, Husaina, ke dai garau ce ba jiyau ba dangane da halayyar yaron nan na naci a kan abu da kuma tsayuwa kan bakansa ko? Mama Husaina ta amsa Hajiya tana ɗan murmushi. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Allah shi kyauta. Wannan lamari yake ta nukurkusa ta a lokacin da na tabbata burinsa ta zama mallakinsa, ya raine ta har ta cika shekara 30 ko da zai amshi ɗakinta. Hajiya ta ɗan dakata domin maganar gaskiya mai nauyi ce, sai dai ba ta da yadda za ta yi, dole su yi ta. A natse ta ce, na san da nauyi da kuma girma maganar nan. Sai dai ba ni da yadda zan yi, kuma da ke ɗin dai zan yi ta domin mahaifiyarta ta fi kowa kunya a gidan nan. Ba za ta taɓa saurare na ba. Husaina, kin ji iƙirarin iyalansa. Duk da ba su isa su yi komai na amma suna da gaskiya da suka ƙara jaddada cewa aure dai aka masa, amma babu abin da zai shiga tsakaninsa da matar. Har sai mun gaji mun raba auren, domin shi nasa ra'ayin ya sha bamban da na kowa. Ban sani ba Husaina ko yana tare da lamarin da yake ganin zai iya halaka yarinya mai shekara 22 a duniya. Ko kawai nasa ra'ayin ne haka. Abin da na sani shi ne shekaru ja suke. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.